أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu kallon mu a ko'ina a wannan gidan talabijin na Sunna TV, don ci gaba da darasinmu cikin darasin nan mai albarka, wato laduban bacci a musulunci. Idan masu sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya mun gama abin da ya shafi laduba na kwanciya bacci. A yau kuma za mu tashi akan abin da ya shafi ladabi na farkawa daga bacci. Wato shari'ar musulunci bai bar mu hakan nan ba. A lokacin da ka zo kwanciya bacci, akwai abubuwa da ya kamata ka aikata. Haka kuma bayan mutum ya farka, Allah ya masa ni'iman tashi daga bacci, akwai abubuwan da ya kamata ya aikata. Wasu sun shafi cikin dare, wasu kuma sai bayan wayewan gari. Na farko daga cikin laduba idan mutum ya farka daga bacci, wato zikirullahi ta'ala inda al-istiqaz minan nawm, wato ambaton Allah a lokacin da mutum ya farka daga wato bacci. Hadisi ya inganta daga hadisin Abu Huraira, yana cikin littafin Bukhari da Muslim. Idan ka dubi Lu'ulu'u wal Murjan, hadisi na 444. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala yana cewa, yaqidu shaitan ala qafiyati ra'si ahadukum idza huwa nama salasa uqdid. Yace ɗayan kun ya kwanta bacci, shaiɗan sai ya kulle guda uku, wato a wajen ƙarshen kan mutum. Wato yadribu ala kulli unuqin alayka laylun dawil, sai ya dinga dukan kowane kulle, ya dinga gaya maka cewa ka ci gaba da bacci, daren nan yana da tsayi, baka da matsala, kwanta ka dinga bacci kawai. Idan mutum ya kwanta bacci, ya ci gaba da bacci, sai ya makara sallah. Fa idza staiqaza fa zikrullaha hallat uqda. Idan mutum yana farkawa sai ya ambaci Allah, ya ce bismillah, kulle ɗaya sai ya kunce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in tawadda, idan mutum ya yi alwala, hallat uqda, wato ka kunce kulle na biyu. Fa in salla hallat uqda, idan kuma kai sallah na asuba ko kai nafila cikin dare, ka kunce wannan kulle guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato fa asbahu nashidan, mutum zai waye gari yana cikin nishaɗi, yana jin daɗi, wato ɗibin nafs, ranka baka da matsala, baka jin haushin kowa. So da yawa zaka samu mutum ya tashi daga bacci, kaga fiskarsa a haɗe, yana ji jikinsa a mace, wato yana nan ya turmutse fiskansa, kai ka ɗauka aiko masa mutuwa. Ya ce jikina nan yana ciwo, can jikina yana ciwo. Wato manzon Allah ya ce wala asbaha kabisun nafs kaslan, mutum ko ba zai waye gari a wannan rana yana cikin ɓacin rai da kuma kasala ba. Ashe kaga ladabi ne na farkawa daga bacci. Da dama matsiyaci shaidan duk lokacin da ka kwanta sai ya zagayo ta bayan ƙeyanka, sai ma kulle guda uku, ya fara maka muguwar nasiha, ya ce alaika lailun ɗawil, daren nan da tsayi, kwanta ka ci gaba da bacci. Ladan ma ya samu matsala ne ya kira sallah da wuri.
Amma kaga da ka farka, abin da ya kamata ka fara da shi shine bismillah, alhamdulillahi alladhi ahayani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Ka tuna Allah, ka kunce kulli ɗaya kenan. Wato lokacin da ka tashi ka je kai alola, ka kunce kulli na biyu, saura kulli ɗaya. A lokacin da ka shiga kai sallah na asuba, ka kunce kulli na uku. Za ka wayi gari kana cikin nishaɗi da jin daɗi, babu wani kasala a jikinka. Wannan abubuwa duka ba su da wahala. Wato abu na biyu wadda ya kamata, ladabi na biyu wadda ya kamata mutum ya aikata a daidai lokacin da mutum ya farka daga wannan hali a cikin bacci, wato addu'a yana da matuƙar muhimmanci gaske. Mun yi magana a baya, wato a cikin laduba na kwanciya, wasu addu'o'in sun maimaita a lokacin da mutum ya zo tashi daga bacci kuma, kamar alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya dawo min da lafiya a cikin jikina, wa radda alaihi ruhi, ya kuma dawo min da ruhina, wato ranka, a daidai lokacin da ta tafi, ko a sake ta ko ba za a sake ta ba, to yanzu Allah ya sake maka ita, da dawo. Wa azina li bi zikri, kuma yanzu ma ga Allah ya mini izini na ambace shi. Sai ka ce bismillah, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Wannan ma mun kawo hadisinsa. Wato akwai hadisi na huɗu wadda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abbas, wato habarul umma, wannan matashi wanda annabi ya masa addu'a sau biyu. Ina ma da ni ne da na ji daɗi. Sau biyu annabi na masa addu'a, na ce Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka sanar da shi fassarar mafarki kuma ka ba shi fassarar Alƙur'ani. Yake cewa babu wani aya na Alƙur'ani face na san inda aka saukar da shi, na kuma haddace shi, na kuma san fassara. Sai ce la faƙara, ba don alfahari ba. Wannan matashin sahabi, Allah ya ƙara masa daraja da babansa. Ƙala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bil layl raka'atayn raka'atayn. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, wato idan ya zo yin sallah a cikin dare, sai ya raka'a biyu, ya sake raka'a biyu, summa yansarif fayastansik, wato sai ya aswaki. Wato wanda yake tabbatar mana cewa yana daga cikin ladabi na wato yin kwanciyar bacci, wato aswaki. Aswaki a lokacin da mutum ya kwanta, yana farkawa, abin da ya kamata ya yi shine ya fara yin aswaki. Wato baya ya yi sallah raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu, sannan abu na gaba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi aswaki. Menene aswak? Mun sha bayani akan cewa aswak ismul jins ne. Kana iya amfani da wato wannan abun da ake kiran shi itace, busasshe ne ko ɗanye. Kana iya amfani da abun da ake kira makilin da brush. Lokacin da ka farka bacci kana so ka yi sallah, sai ka ɗan matse makilin naka, ka shiga ka goge bakinka, sai ka yi alola, sai ka yi sallah. Wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya farka. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wanda yake cewa yana yin nafila raka'a biyu, ya sake sallamewa ya biyu, ya sake sallamewa ya biyu, wani lokaci sai ya sake kwanciya ba tare da sai ya sake wato wasu addu'o'i da ya kuma a baya ba. Salisan, abu na uku, wato qira'atu kawatimi Ali Imran. Annabi ya farka daga bacci, wato yakan karanta wayannan ayoyi na ƙarshen suratu Ali Imran, wato daga inna fi khalqi samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, har zuwa ƙarshen wannan sura idan annabi ya farka daga bacci. Wato hadisin yana da tsawon gaske. Hadisin Abdullahi dan Abbas ne shi ma, Allah ya ƙara masa daraja.
Wannan hadisi da ya kawo labari ya kwana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ma kwana taburma ɗaya da Annabi. Saboda shi wato akwai 'yan uwansa a gidan Annabi. So da yawa zaka samu ko mu a rayuwar da muke a yau, zaka samu 'yan uwan matanka suna iya zuwa gidanka su kwana, suna iya kuma samun labarin cikin gidanka. To Abdullahi dan Abbas wato akwai kalansa ya fendonsa a wannan gida, ya zo ya kwana, ya ce muna cikin dare sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka. Farkawa da ya yi sai na ga ya ɗauki asuwaki ya goge bakinsa. Yana goge bakinsa sai na ga ya ɗauki buta ya yi alola. Bayan ya yi alola, da ya gani ma na farka, sai min ta yin sallan dare. Ya ce sai muka dinga yin sallah nafila raka'a biyu mu sallame, mu yi sallah raka'a biyu mu sallame. Can muka ji ladan kuma ya danna a salatu khairu minan nawmi. Daga nan muka zarce muka tafi masallaci sallah asuba. Wannan duk yana tabbatar maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya farka yana yin aswaki, saboda aswaki yana ɗaya daga cikin abun da zai sauwaƙa maka dotti a haƙorinka, ya ƙara musu lafiya, wato ka huta da dentalis, wato masu aikin haƙori. So da yawa za ka samu mutum yana da matsala haƙorinsa, kuma shi jawo haƙoran matsala tsakaninsa da brush ko aswaki ya ɗauki lokaci. Shi yasa duk lokacin da mutum ya bar sunna Annabi sai ka same shi da matsala. Idan Annabi zai kwanta zai yi aswaki, in ya farka zai yi aswaki. Wannan saboda haƙora su ƙara samun lafiya. Wato wannan hadisi shi ma ya zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan inna fi khalqi samawati wal ard a cikin sallah, ya ruku'u, ya sake dagowa, ya sake karanta ta, ya ruku'u, suka sallame. Ya ce bayan mun gama raka'a biyu na farko sai na ga Annabi ya sake sawa ya aswaki. Wannan duka ladabi ne na dare. Arabian, wato bayan magana aswaki, akwai daga cikin ladabi kuma wadda ake magana na tashi cikin dare. Wato lokacin da mutum ya farka cikin dare bayan ya yi aswaki, akwai abin da ake buƙata na mutum ya dinga yawaita zikiri, zikirin Allah Maɗaukakin Sarki, wato shi ake kira masun naum. Wato lokacin da ka tuna Allah ka ce bismillah bayan ka farka daga bacci, akwai bukatan ka katse wato kwantsa na bacci daga idonka. Ya inganta hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ma hadisi ne na Abdullahi dan Abbas wanda muka kawo ta doguwa ɗazu. Yake cewa da muka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana farkawa sai na ga ya sa hannunsa haka ya cire kwantsa da yake idanuwansa, sannan sai na ga ya aswaki, sai kama alola, sannan muka ci gaba da sallan da muka dinga yi. Wanda yake tabbatar maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tsafta, kuma koyi da shi ya zamanto wajibi akan dukkan kowane musulmi. Abu na gaba shine wato abun da ake kira qiyamul layl, wato sallan cikin dare. Alqiyamul layl wato shine mutum ya tsaya cikin dare ya dan karanta wasu abubuwa. Shi ma ya samu hadisi, wancan hadisi na Abdullahi dan Abbas. Bayan shi akwai wasu hadisai wanda suka inganta, kamar hadisi ne da ke cikin Sunan na Ibnu Majah wanda Albani ya inganta wannan hadisi, hadisi na 237. Ya ce an Ibnu Abbas radiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalla bil layl raka'atayn raka'atayn summa sarafa fayastasik. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin dare idan ya farka sai ya yi sallah raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu, sannan sai ya yi aswaki. Hadisi na gaba wadda hadisin Abdullahi dan Umar ne, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana la ya ta'ara min al-layl, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kasancewa idan ya farka daga bacci cikin dare, ya ce illa ajra siwak ala fihi, sai ka samu akwai aswaki a gefensa. Baya farka cikin dare face sai ka samu akwai aswaki a gefensa. Akwai wannan hadisi kuma wanda ya inganta shi ma daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yanama illa la yanama, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bacci illa wasuwaku inda rasihi, face kusa da filonsa, wato kusa da kansa akwai aswaki. Fa izastaiqaza, idan ya farka daga bacci, bada abiswak, abin da yake fara wannan shine aswaki. Da ya farka abin da yake fara yi wato shine aswaki.
A cikin sharha na wannan hadisi, Imamun Nawawi a cikin littafinsa, wato da kuma littafin Imamu Turmuzi, wato da ya kawo bayanin wannan a cikin Fai'ul Qadir, wato na Imamul Manawi, a cikin juzu'i na farko shafi na 515, yake cewa iza qama ahadukum yusalli min al-layl, idan fa ɗayan ku ya tashi zai sallah cikin dare, ai iza arada qiyamus salati fihi, idan yana so yayi sallah a cikin wannan dare ne, to yayi ƙoƙari yayi aswaki. Hikiman wannan shine saboda mala'iku da suke zuwa suna sauraron wannan karatu da kake yi, suna haɗa bakinsu da bakinka. Abun da yake cutar da ɗan adam na warin baki yana kuma cutar da mala'iku. Wannan shine hikima na in ka tashi daga dare, wato mutum ya yi ƙoƙari, wato ya yi wannan, ya yi asuwaki, ya kuskure bakinsa. In ya kuskure bakinsa, to wannan zai tabbatar da cewa ya tsabtace bakin ba tare da kuma ya cutar da wayannan mala'iku da suka zo ɗaukan wannan report ba. Akwai hadisin Ibn Shihab Az-Zuhri wanda yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, idza qama rajulu yatawadda'a, lalle idan mutum ya tashi daga bacci to yayi ƙoƙari yayi alola, lailan aw naharan, baccin dare ne ko kuma baccin rana. Idan mutum ya farka, abin da ya kamata ya fara yi wato shine alola. Sai ce fa ahsana wudu'an, sannan kuma ya kyautata alolan lokacin da ya zo yin alolan. Kada ya yi ta cikin bacci da gyangyaɗi da wasu abubuwa, ya tabbatar ya farka sannan ya fara wannan alola. Wastinni summa qama sallah a tafa, sannan kuma mutum in ya samu dama to sai ya sallah idan lokaci ne na sallah. Bihi alfu wan nara minhu hatta yadha fa'u ala fa'uhu, ya ce kada ya manta a lokacin da yake nafila din mala'iku suna zuwa su haɗa bakinsu da bakinsa. Sai annabi ya ce abun da yake cutar da mutane kuma yana cutar da mala'iku. Wato ‘yan uwa, na shida, wato ghaslul yadaini indal istiqaz minan nawm qabla ghaslihima fil ina alwudu. Wato mala yana magana kan cewa ghaslul yadaini indal istiqaz minan nawm, wanke hannaye lokacin da mutum ya tashi daga bacci, wato wa qabla gamzuhuma fil ina'il wudu, gabanin mutum ya sa su a cikin abun alola ko kuma cikin randan da aka tara ruwa. Da zarar mutum ya tashi bacci, ba a buƙata kawai ya kama buta ya sa hannunsa cikin buta ko gwangwamin da zai alola ko ya kama moda, har sai ya wanke hannayensa guda biyu. Wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da dama, kamar cikin littafin Bukhari hadisi na 162, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idza tawadda ahadukum, idan ɗayanku zai yi alola, falyaghsil fi anfihi, to wato ya sa ruwa a cikin hancinsa, summa liyanthir, sannan kuma sai ya face ruwan da ya saka a cikin hancin nasa. Sai ya ce wa manistajmara falyu'tir, duk mutumin da dai istijmar. Menene istijmari? Shine tsarki da dutse. Lokacin da mutum yake da buƙata na fitsari ko bayan gari, babu ruwa a wajen saboda daji ne ko yana cikin halin tafiya ko ruwan ba zai ishe shi ya tsarki kuma ya sa wa motarsa kuma ya sha ba, to sai ya ɗauki hukuncin istijmar, sai mutum ya yi tsarki da dutse. Wato sai ya yi wuturi, in ji Annabi, ya samu dutse guda uku ko guda biyar ko guda bakwai ko guda tara ko guda 11, wanda Bature yake kira odd number. Idan ya ɗauka ya yi wannan tsarki da shi, ba a so kuma mutum ya yi da kashin dabbobi ko da wani abu. Dutse ake so a yi istijmaru bil hajar, wato yin tsarki da dutse. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa izastaiqadha ahadukum min naumihi, idan ɗayanku ya farka daga bacci, idan ɗayanku ya farka daga bacci, falyaghsil yaduhu qabla an yadkhuluhuma fil wudu, sai mutum ya wanke hannunsa kamun nan ya saka a cikin alwudu. Akwai bambanci tsakanin wato alwudu da alwudu. Wato alwudu da ake nufi a nan shine ƙwaryan da da a sa ruwan alola. Kada mutum ya sa hannunsa sai ya wanke hannunsa.
Fa inna ahadukum la yadri aina batat yadahu, saboda mutum bai san a ina hannunsa ya kwana ba. Ba mamaki ka sa hannunka a cikin duburanka, ba mamaki ka saka a cikin fitsarin yara, ba mamaki ka jefa hannun a inda bai dace ba, ba mamaki akwai najasa, sai ka zo ka saka shi a cikin ruwa. Wanda yake tabbatar mana cewa addinin Musulunci addini ne na tsafta, addini ne wanda yake koyar da mu duk wani mu'amala da za mu yi, hatta kayan da yake cikin gidajenmu da wanda muke mu'amala na ibada da jin daɗin rayuwarmu, Musulunci na ƙoƙarin kulawa da shi. Ka duba wayannan ƙananan abubuwa, duk sai da Musulunci na maka in ka farka kaza ga abun da za ka yi. Ka gaya min akwai wani littafin boko da yake da wannan abubuwa? Babu shi. Wannan sai hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato hadisi na biyu, shi ma hadisin Abu Hurairah ne, Allah ya ƙara masa daraja, yana cikin littafin Muslim, wato hadisi na 278. Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, iza qama ahadukum min al-layl, idan ɗayanku ya farka daga bacci cikin dare, fa arada an yatawadda'a, yana bukatan kuma yayi alola, fala yadkhulu yaduhu fi wudu'ihi, kada yadda ya sa hannunsa a cikin wato kwantena da zai alola ko kuma ƙwaryan da zai alola, hatta ya gasiluha, har sai ya wanke ita wannan hannu ɗin. Fa innahu la yadri aina batat yadahu, bai san a ina hannunsa ya kwana ba, wala alama wudu'ahu. Wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Hadisi na uku shi ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin Sunan Ibnu Majah, wanda Albani ya inganta wannan hadisi, hadisi na 321. Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa, iza qama ahadukum, idan ɗayanku ya tashi daga bacci, fa arada an yatawadda'a, yana bukatan yayi alola, fala yadkhulu yaduhu fi wudu'ihi, kada yadda ya sa hannunsa a cikin wato abin da zai yi alola, hatta ya gasiluhuma, har sai ya wanke su, fa innahu la yadri aina batat yadahu. Wannan hadisi ya samu riwaya na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya mutum uku, da Abu Huraira da Salim wanda shi ya ji daga babansa, sannan kuma daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wannan ya isa ya tabbatar mana cewa yana daga cikin ladabi da zarar mutum ya farka abin da zai yi sannan ya wanke hannunsa kamun ma ya je ya taɓa mutane moɗansu. Mutum ya wanke hannunsa kamun nan ya sa hannunsa a cikin gungumin da zai alola, matukan idan buɗaɗɗe ne. Amma idan buta ne wanda yake a rufe yake, babu laifi kana iya amfani da shi wajen ka wanke hannunka kamun nan ka ci gaba da alola. Da fata masu sauraro suna kallo kuma suna gamsuwa da karatun da muke ƙoƙari a kai. Allah ya samu dace. Wato yana daga cikin ladabi na shida, wato lokacin da mutum ya tashi, al-istinsaru thalathan, mutum ya sheƙa ruwa a hancinsa sau uku. Menene al-istinsar? Menene kuma hikiman haka? Wato dukkan jikin ɗan adam yanda jini yake gudana ƙofa ne, shaiɗan yana iya shiga ta ko'ina. Inna shaitana yajri min majarad dam, lalle shaiɗan yana gudana a jikin ɗan adam. Yanda jini yake circulating a jikin ɗan adam, haka shaiɗan yakan iya shiga jikin ɗan adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, iza tasahaba ahadukum, idan ɗayan ku yayi hamma to ya rufe bakinsa, fa inna shaytana yadkhul, don shaiɗan zai iya shiga ta cikin bakinsa. Ɗan rami kankani da yake rainawa, shaiɗan zai iya shiga. So da yawa idan mutum ya kwanta bacci, to shaiɗan dai zai shiga ta hancinsa, ya shiga jikinsa, ya zagaya, ya je ya masa kulli a nan, ya masa kulli a nan. Shi yasa da zaran ka tashi bacci, to ka wanke hanyar da shaiɗan ƙazami ya bi. Shine hikima na cewa al-istinsar salatan, wato mutum ya sheƙa ruwa ya face sau uku. Hadisi ya inganta cikin littafin Muslim, hadisi na 238, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa daraja. Ƙala yake cewa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, izastaiqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga bacci, falyastansir salatan marat, ya sheƙa ruwa hancinsa sau uku sai ya faci. Fa inna shaitanu yabitu ala khayshumihi, don shaiɗan na iya shiga al khayshum, shine ramin hanci inda hayaki yake fita ɗin nan, shaiɗan na iya shiga ciki sai ya kwanciyansa ya likimo. To ka wanke inda shaiɗan ya kwanta.
Wato in ka dubi sharhan wannan hadisi na Imamun Nawawi a cikin littafinsa, juzi'i na 2, wato shafi na 129, ya ce ƙalal ulama, malamai suna cewa alkaishumu a'alal anf. Idan aka ce alkaishum shine a'alal anf, can ƙarshen hanci, shi ake kira alkaishum. Ya ce wakila huwal anfu kulluhu, wasu malamai ko suka ce a'a, duka hanci gaba ɗaya shi ake kiran shi alkaishum. Wa alal haqiqa fa innal anfu ahadu wato manafiz jisim. Lalle abin da yake na haƙiƙa, shi hanci wani hanya ne na shiga wato zuwa cikin jikin ɗan adam. Sai Imamun Nawawi ya ci gaba da cewa wato hikima da ya sa shari'ar musulunci ya ce ka sheƙa ruwa ka face sau uku lokacin da ka farka, saboda shaiɗan yana iya shiga ciki sai ya kwanta. To amma in ka wanke hanyar da shaiɗan ya bi, sai ka ga ka samu lafiya, ba ruwanka da tasono, ba ruwanka da majina, mura kuma ba zai iya kama ka ba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Ɗan uwa musulmai, kada ku manta muna a cikin Sunna TV a daidai wannan darasi da muke yi na laduban bacci da kuma farkawa daga bacci a musulunci. Ku biyo mu a darasi na gaba, za ku ji sauran bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك.
All across ocean